الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب. وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة. أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayan uwa masu albarka, uwayenmu masu daraja, mu ne muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Muna fata amincin Allah ya lulluɓe mu gaba ɗaya. Insha Allahu za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba tun shigowar wannan watan mai albarka. Kuma ina ganin insha Allahu program na Malama Suwaiba an fara, kuma insha Allahu ina fatar za a amfana da wannan program din. Allah ya sa muku albarka gaba ɗaya. Allah ka yi mana albarka gaba ɗaya. Allah ran maka ce mi?
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا.
Ci gaba dai.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
To wayannan kusan duka mun dan bibiye su jiya, daga وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، لقد جئتم شيئا إدا، تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال أن دعوا للرحمن ولدا. Cewa sama da ƙasa sun yi kusa su tsatsage su rushe saboda an ce Allah yana da ɗa, duwar watsu su rushe su ma su koma ƙasa su dinga faɗowa saboda wannan kalma a ce Allah yana da ɗa. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Dan an ce Allah yana da ɗa, to Allah kuma bai da ɗa. Jiya mun ɗan kalato bayanai gwargwado Da haka ba za mu tsaya ba, za mu wuce. Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahman, bai yiwuwa ga mai rahama an yattakhiza walada, ya riƙi da. Allah bai da buƙata. Dama mu da muke da rauni, muke da buƙata a taimaka muna, agaza muna, a tallafa muna, mu ne muke da buƙatar baya, zuriya wadda za ta taimake mu. Allah baya da buƙata, shi adda kowa, shi adda komai, shi ka cewa a yi sanda hika so, ga inda ya so, ga wanda ya so, bai neman kowa ga komi, ganiyun ne shi, bai da buƙata ga kowa, sai dai a neme shi buƙatar shi. Don haka wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza walada. Sai Allah ya ce me?
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah ya ce a ku saurara ku ji, in kullu man fis samawati, ai duk abin da a cikin sammai, in kullu man fis samawati wal ard, duk abin da a cikin sammai. Me a cikin sammai? Akwai mala'iku, mala'ikun da a cikin sammai, wal ard, da halittun da a cikin ƙasa, dukkaninsu, da abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai, illa atir rahmani abda, face kowa ya zo ma Allah mai rahama yana bawa, ba kowa ba, kana bawa ba kowa ba. Da mala'iku da mutane da duk wata halitta tsakanin sama da ƙasa da sama da ƙasa, to kowa zai zo ma Allah bawa ne. Ba ka da ta cewa sai abin da Allah ya ce, ba ka da ta yi sai yadda Allah ya ga dama, ba ka da wani tsari sai tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Kenan kai tunanin zaka je da wani abu, ko kana da wata gata, ko kana da wata daraja, ko kana da wata alhorma da zaka bubuɗa a gaban Allah. A'a, kowa bawa na sai yadda Allah ya tsara, sai yadda Allah ya so abu zai tafiya. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Allah ya ce me?
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Allah ya ce laqad ahsahum, su kuma bayi sammai, abin da a cikin sammai, mala'ikun da a cikin sammai da halittun da a cikin ƙasa, laqad ahsahum, haƙiƙa duk Allah ya kiyaye su. Yanzu nan ku dibi ko yawan munan masallacin ga yadda na yake cike da waje. Da Allah in yanzu aka ce an baki dama ki lissafa kowa, an baki aiki. Wallahi duk wanda an ka ce ta lisa wanda a cikin wannan wurin, an bata aiki. To wallahi yanzu Allah duk abun da muke ciki ya sani, ya san kowa, ya ga kowa, ya ga duk abun da kowa ka yi. Laqad ahsahum, ya kiyaye su, wa addahum adda, kuma ya ƙididdige su ƙididdigewa. An san kowa, an san gidan kowa, an san ɗakin kowa, an san manuwar kowa, an san gurin kowa. Abin da kin nasa a zuciyarki Allah ya sani, bale wanda ki faɗa. Laqad ahsahum wa addahum, Allah ya ƙididdige su ƙididdigewa. Ban mantawa akwai nan Sokoto akwai wata ɗaliba, yanzu ina ganin ta yi aure, kila ta haihuwa in ta yi aure. Wata rana na yi karatu na ƙare, mun yi magana kan ƙiyama, sai ta yi tambaya, ta ce wai malam, to wai shi Allah ba zai mance da wani ba kowa? Ji yawan mutanen duniya. Sai na ce ayya, ai ke tunaninki yanzu ke ɗo tunani, ke ba tunaninki ke ɗo irin na mutane ki azama Allah subhanahu wa ta'ala. Shi na kibba mutane, shi na kibba Allah. To shi Allah ya ba mutum ba ne, shi da yayi kowan, dan haka kowa karkashi ne yake, bai mantawa da kowa. Falam nugadir minhum ahada, Allah bai barin kowa, ba a mancewa da kowa, ba a dojewa, ba a ɓoyewa, ba a mantuwa da ke, babu wanda aka mancewa, babu wurin da zaka laɓe, babu wurin da zaka sheƙa. Kai in mata kai duk an tara, kowa ya taru, duniya da sama da ƙasa da mala'iku da aljannu da mutane. In Allah ya tara su ranar ƙiyama, ran da za a yi hisabin, dan ma ya ba su dama in akwai mai iko mai iya wani ɓoyewa ko mai dojewa ko mai sheƙawa ko wanda gani ana mancewa da shi, sai Allah ya ce ya ma'asharal jinni wal
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
لا تنفذون.
Tambaye su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Don cika ikon mulkin Allah subhanahu wa ta'ala da kudura ta da iko akan kowa. Bayan mun tattaru hilin da za a yi hisabi, mu ne tsakiya, mu ne za mu ware sahu, mutane za su ware sahu, mu ne za mu yi sahu, mutane, sai aljannu su biyo bayan mu. In ki wayo bayan ki, aljana kika gani malama, aljana yadda take babu ɓoyo, wannan ƙiri-ƙiri za ki ganta. Sai mala'iku su ko su kewaye aljannu. In mala'iku suna kewaye aljannu, muna can tsakiya. Wuri ya cika tankam, sama da ƙasa kowa ya taru, kowa na nan, an yi layi, an shiga layi, an yi sahu sahu, muna tsakiya. Sai Allah ya kira ya ce, ina mutane? Ga mu mutane. Ina aljannu? Ga aljannu. Sai Allah ya ce, yo in akwai mai dubara da zai dojewa ya ɓoye ya sheka ya yi wani abu kan mu ganai ko kada mu samu iko akai ne, an ba shi dama ya yi. Duk mai iya wani abu, duk mai iya wani sihiri ko wata dibilwa ko wata dubara ko wani abu da zai ɓoyewa ko mu mance da shi ko kan mu ganai, mun ba shi dama ya je ya yi. Ba mai iyawa. Allah ya ce, la tanfuzuna illa bi sultan. Babu wani abu da za ku yi sai in Allah ya ce ai. Kowa babu wani abu da zai yi. Ashe laqad ahsahum wa addahum, Allah ya kiyaye kowa, duka bayinsa, duk abin da a cikin sammai da ƙasai Allah ya kiyaye, kuma ya ƙididdige su ƙididdigewa, ƙididdigewa, ba amincewa da kowa, kuma babu wanda bai cikin lisahi. Yanzu duk halittar da a cikin ƙasa akwai sunanta a Lauhil Mahfuz duk. Kuma tun kamin ma a halicci wanda za a halitta, in dai za a halitta shi akwai adadi ne, akwai sunan shi, bale wanda aka halitta. Da haka ya ke uwa mai ganin kewa Allah dubara, ba ki sabo a unguwarku, sai ke ta kice a'a, unguwa akwai su kawu, akwai su gwaggo, akwai yan sa ido, sai ki ja a ɗauke ki da mota a je wata unguwa, a ɗauke ki da mota a tai hotel, a ɗauke ki da mota a je cikin daji, a ɗauke ki cikin agwagwa ku laɓe wata kwana. Allah yana gani duk abin da za ki ki da ki tsaya unguwarku da ki tai wani wuri, wanda dai ka ganin, wanda ka ba da zunubi, wanda ka yin hukunci, duk inda ki te yana gani, duk inda ki te yana gani. In za ki ji tsoron Allah, ki tsoron Allah, ki daina. In kuma mutane za ki wa ɓoyo, ki ta ɓoyo, kamar yadda Allah ya ce, yastakhafuna minan nasi
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
وكان الله Allah nan ya kawo yake cewa yastakhafuna minan nas, mutane suna wa mutane ɓoyo kar su ga abubuwan da suke aikatawa na aibi, na illa, na sabo da sauransu. Amma wala yastakhafuna min Allah, shi Allah ba su iya ɓoye mai, ba su iya me, ba su iya ɓoye masa. Duk inda ki shiga, in ke iya ai miki rami ki saban Allah, shi Allah ke kai ga hili ka ganin ki. To bale in ki ta sama ka ai ke kai kanki, ko ba ki kai kanki ba? A in sama ke kai kanki ai shikenan. Dan haka ya bayin Allah, ya uwayenmu masu daraja, ya kannanmu, ya sa'o'inmu, ya yannanmu, mu ji tsoron Allah. Allah yana ganin duk abin da muke aikatawa, duk shi Allah ba a ɓoye masa. Kuma mala'ikun da a tare da ke ba ke ɓoye musu. Ni ban iya ɓoye ma waɗanda a tare da nau, suna rubutawa, suna rubuta naki duk abin da ke aikata. Yastakafuna minan nasi wala yastakafuna min Allah wa huwa ma'ahum. Allah, ilimin Allah yana tare da su duk inda ki tai. Ke ba wa Allah ɗaya da ka kula da ke ba, ba mala'ikun ɗaya da ka kula da ke ba, hadda hotel ɗin da kuka je, ɗakin da aka aje ku kuka yi ta'asa, wannan hotel ya ɗo bidiyo kaset naku, ranar kiyama sai ya ba da shaida. Wallahi, wallahi sai ya ba da shaida, wallahi sai ya ba da shaida. An yi tsiya da ke cikin agwagwa da buje nan, agwagwa da bujen nan tana nan tana ɗauka, wallahi sai an ba da shaida ranar kiyama. Babu mahita illa bi Allah kawai. Ke ga hata jikin ga taki, ke ga hata, in dai kina son ka Allah ya kama ki, in ki lehi, in za ki lehi, ki cire ta ki aje.
Ki cire fatar jikinki ki aje. Amma in baki cire ba, ranar kiyama sai ta ba Allah shaida, sai ta ba Allah shaida. To ina mahita? Babu mahita ga bawa illa ya bi Allah subhanahu wataala. Allah ka ba mu ikon binka. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu. Allah ran maka ce mi can.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Kuma Allah ya ce wa kulluhum, ba Allah ya ce laqad ahsahum wa addahum adda ba, ya kiyaye su, ya kididdige su lisahi wa lisahi na ƙwarai wanda ba amincewa da kowa. Kuma Allah ya ce wa kulluhum, dukkanin su, abin da a cikin sammai da abin da a cikin kasai, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kuma kowa zai zo mai ɗaya bayan ɗaya, one by one. Kai ɗaya zaka taho, kai ɗai. Kuma kakkumanta, duk wanda aka halitta, duk wanda an mutum, sai ya yi magana da Allah bila turjuman, babu kahinta, babu tahinta. Ke da Allah sai kun yi magana. Allah ya kira sunanki, ki ce in Allah. Wallahi sai ke kowa sai ya yi haka. Allah ya faɗa miki ni'imar da ya miki, ya ce na yi miki kaza, ki ce haka ne Allah. Na yi miki kaza, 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 haka kayi min Allah. Na yi miki. Allah duk yi liso ni'imomin da ya miki, ya ce to ni mi ki yi min, mi ki yi min? Ke ga ina 'yan matan nan masu kurciya yanzu ba ku kalli akwai da cija mai ga sun tsuwa ko sun tsuwa da sun haka suke kamar ku, haka suke kamar ku. To ke ga wannan yanzu wayannan da suka tsufa kurciyar su, sai Allah ya tambaye su ranar kiyama mi sun kai ga kurciyar su. Ke matashiya mai wadda kanta kayaki, ke ga kurciyar ga take da kika kuri da ita kina saban Allah, ranar kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Diddigen bawa ba zai gushe ba saman siradi sai an tambayi ababe guda huɗu. Daga ciki akwai kurciyar ki, sai Allah ya tambaye ki mi da mun ka baki kurciya, miki da kurciyar nan? Ki ɗau wanka ki te ki ta zina, sai ki waɗa mu Allah, kuma sai ke waɗi dole, kina so ko baki so, sai Allah ya tambaye ki kurciyar da muka baki miki da ita, lahiyar da muka baki miki da ita, ilimin da muka baki miki da shi, kuma dukiyar da aka baki ya dukiyar da duk wanda ya samu dukiya a duniya, ita dukiya ita adda tambaya biyu, tambaya biyu. In kina da miliyan 1, sai Allah ya tsaye da ke, ba za ki gushe saman siraɗi ba sai ki faɗa ma Allah ina ki samu miliyan nan guda. Sai ki faɗa ma Allah, Allah bulalan malam ne kai, bulalan malam aka ce an rama. In na yi bulalan malam sai in kai kasuwa in sai suwa ran da ni samu 200 in haɗa naira 100 in haɗa, haka za a yi har kuɗin nan kewa Allah bayanin hayya an kai sun haka miliyan. To kina ganin in ki mai bayani kamar ke ta ko kamar ke ta? A'a, ba a yi ta ba, tambaya guda an kai. Kuma sai Allah ya dawo da ke ce to faɗa min yadda ki kashe wannan miliyan, ina ki kashe ta? Wallahi sai kewa Allah bayani. To Allah, na ɗau naira 50 na sai kankara, na ɗau naira 150 na sai jusi, na ɗau kaza na sai mangoro, na ɗau kaza na sai mangoro, na ɗau naira 50,000 na sai takalmi, na ɗau 100,000 na sai atanhwa ko na sai yadi ko na yi kaza, na sai 200,000 na sai kuloli, na ɗau kaza na yi kaza, na ɗau kaza na sai kujeru, na ɗau kaza na sale da ɗaki, na ɗau kaza na so firjin, na ɗau kaza. Sai kewa Allah bayani ina ki kashe wannan miliyan ɗin. Wallahi sannan za ki tsallaka siraɗi. Ina ki samo? Aina tasaba wa fi ma anfak. Ina ki samu kuɗin, ina ki kashe su? Yau wani tiriliyon gare ba ko guda ba. Kai, wato talauci in bai kai kulkulkul ba yana da daɗi, amma Allah ba mu sannan kulkulkul. Eh, bai da daɗi shi na kulkulkul. Hizan muna ci abinci mai kyau, mu sa sutura mai kyau da ɗan gidanmu mai kyau, muna ɗan abubuwa ba mu rasa na kashi ba. Allah ka bar mu haka, babu laihi. Amma wallahi in akwai kuɗi da yawa akwai matsala.
Wanda ya samu kuɗi na halat, ya kashe su halat a wurin halat, ba yana shiga aljanna ba? Zai shiga aljanna. Amma sai talakawa sun shiga aljanna da shekara 500 sannan zai tahowa. Shekara ɗari nawa? Shekara 500. Har mun mance da komi mu. Muna can muna mun yi bulbulbul, mun yi dubul dubul, wallahi wallahi. A haba malam, kai wanga bugu da mun ka ji, wallahi ko ga alaran mu can ba ku gane shi. An gyara shi, ai bulbul ya dubul dubul. Sannan su shigo suna zuwa asala wani sai yanzu, wallahi sai yanzu. Mu an mun mance da wani abu hisabi. Allah ka gafarta muna. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati, kowa zai zo ma Allah shi kadai yadda ya taho, kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Ba mai tallafa maka, ba mai agaza maka, sai aikinka. Allah ka ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi. Allah ran maka ce ni.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Allah sarki. Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Allah zai sa musu ƙauna da soyayya tsakaninsu. An ce akwai wani bawan Allah cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanda zai yi hijira sai yake cewa ga masoya, ga 'yan uwa wayanda ake ƙauna, yanzu duk za mu rabu da su sai mu bashi. Abun yana damu nai, ya bar 'yan uwa nai wayanda yake so da masoya nai wayanda yake so. Rabuwa da masoyi ba daɗi, wallahi babu daɗi. Yana wannan zai tafin, amma rayuwar babu daɗi. Sai Allah ce mai yayi haƙuri. Sai aka sauko da cewa innal ladhina amanu, wayanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Allah zai sa musu soyayya da ƙauna. In sun ka can, Allah zai sa su so juna da ƙauna da soyayya, sai su manta da abin da suka baro. Wannan yana nuna idan za mu yi imanin ƙwarai, mu yi aiki na ƙwarai, to za mu so junanmu ya bayin Allah. Za mu ji ba mu son ba mu hasada junanmu, za ta yi dama ƙwarai. Za mu ji muna tausaya mu junanmu, za mu ji muna ƙaunar junanmu, muna son junanmu, muna tausaya mu junanmu, muna taimaka mu junanmu. Matsawa akwai imani, akwai aiki na gari. Allah ka ba mu ikon yin aiki na gari. Allah ka sa mu na imani na gaskiya a cikin zukatanmu. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Mutai alarama.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين، لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Allah ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika. Fa inna ma adatu hasarin wurin malaman balaga. Lalle abin sani kawai, yassarnahu bi lisanika, mun hore maka alqur'ani kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya ta Allah ya aji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da aka yi mai wahayi aka bashi wanga alqur'anin, la yaqra'u wa la yaktuf. In an kai rubutu bai iya karanta rubutun nan, wala yaktub, bai iya rubutawa. Kun san dalili? In ba Annabi ba, in ba Annabi ba, duk wanda ka ce ma wanda bai iya rubutawa, bai iya karantawa, ka soke shi. Suna ne mi ka ce mai kenan? Ka ce mai jahili. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sharafallah, shi daraja ce da ɗaukaka, da gangan Allah ya yi haka. Saboda mi? Kafirai Ƙuraishawa suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya je ya ƙirƙiro abin nan, ya rubuta da kai ne. Sai Allah ce to bari mu nuna muku, bai iya karantawa, bai iya rubutawa, amma gashi ya taho da abin, ku kuna iya rubutawa, kuna iya karantawa, ku zo da iri ne in kuna iyawa. Gashi dai bai, wanda bai iya rubutawa, bai iya karantawa, ya zaka ce ya taho da abu haka tsari? To sai Allah ya hore ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Jibrilu ya zo ya kawo masa, shi kenan ya haddace. Farkon al'amari Annabi ya sa gaugawa ƙwarai, Saboda gudun kan mala'ika Jibrilu ya waɗi bai haddace ba, sai yana gaugawa, Jibrilu na waɗi yana waɗi. Kuma a ƙa'ida in ana karantar da kai, sai malaminka ya gama waɗi sannan kai ka ɗauka. To sai zan Jibrilu na waɗi yana waɗi dan kai ya mance, sai Allah ce a'a, ka bar wahal da kanka. Allah ran maki da kana tuno wurin.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Allah ce la tuharrik bihi lisanaka, lokacin da Jibrilu ka waɗin karatun, kakka motsa harshen ka, ishiru ishirunka kawai, lita'ajala bihi, dan kai gaugawa. A'a, lokacin da Jibrilu ka rera ma Qur'ani, yana kawo ma wahayi, ishirunka kawai, natsu dai, natsu. La tuharrik bihi lisanika lita'ajala bihi. Mai abun ka magana, ina ba da kuna fahimta. Mai abun ka magana, wanda ka ba da Qur'ani shi ka magana. Mai Qur'anin mai ba sai ga wanda ya so, sanda ya so, inda ya so, lokacin da ya so. Shi yake ce ma annabi kwantar da hankalinka, idan Jibrilu ya zo yana baka wahayi, ishirunka ka natsu, kakka yi gaugawa, bari sai ya gama. Kamar mun ce Allah to saboda mi zaka ce haka? Sai ce mi?
إن علينا جمعه وقرآنه.
Allah ce inna alaina jam'ahu, tara shi, mu tara ma shi wurin mu yake, muka tarawa. Wa qur'ana, sa a iya karatu ne, muka sa a iya karatu ne, dan haka kakka wahal da kanka. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, dan haka fa idza qara'nahu.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Dan haka idan Jibril ya zo yana karantawa, ka bari sai ya gama. Idan Jibril ya taho, in ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, to sai Jibril ya gama sannan ka biyo ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma shi annabi yana faɗin haka an haddace, ba ta komai, ta tahi, shi kenan ta tsaya. Ba ni na bane na yi maraji'a yau, na yi gobe, na yi jibi, na yi, na yi, na yi, kuma ta ki tsayawa. Shi Allah ya hore masa. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Thumma
ثم إن علينا بيانه.
Allah ce sannan bayani ne, fassara ta, ma'ana ta wurin mu take, muka sa a sani kuma za mu sanar da kai. A cikin suratu Daha wani wuri ma Allah ya irin wannan maganar, wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda.
ولا فتعالى الله الملك الحق.
Mutaito.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه.
Sai dai
وقل رب زدني علما.
Fata'ala Allahul malikul haq. Allah maɗaukaki ya ɗaukaka, malikul haq, mai mulki na gaskiya, wanda mulkinsa bai karewa, wanda ba a ƙwace ma, wanda bai da tenuwa, mai karya wanda yaka son ya karya, mai yin yadda ya so ba a cewa dan mi, shine malakul haq. Sai Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu. Yace kakkai gaugawa wurin baka qur'ani da ake baka gabanin Jibrilu ya gama ba da wahayi, ka bari sai Jibrilu ya zube duk abin da ya zo da shi, kawai mu za mu baka. Amma ga addu'ar da Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ma annabi kullum ka dinga cewa wa qur rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara min ilimi. Kun ga wannan addu'ar tana da tasiri sosai. Ina ɗaliban ilimi, ina ma su tara ilimi mai yawa mai albarka, ki yawaita wa qur rabbi zidni ilma, wa qur rabbi zidni ilma, wa qur rabbi zidni ilma. In kina iyawa kina iya biɗar zuma mai kyau, mai kyau, ki dinga tofawa kina karantawa ciki 11 ko 7, ki dinga sha kuma kina yawan karantawa, Allah zai baki ilimi mai yawa mai albarka. Duk inda aka yi to babu abin da Allah ya ce annabi ya yi addu'a irin ilimi. Allah ya ce mai wa qur rabbi zidni ilma, ya Allah ka ƙara mana ilimi mai albarka, Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqin, dan kayi bushara. Shi alqur'ani yana ba da bushara ga waɗanda suka ji tsoron Allah cewa suna da aljanna, suna da aljanna. Abinda qur'ani ka waɗi kenan, waɗanda suka ji tsoron Allah, Allah zai ba su aljanna, litubashshira bihil muttaqina. Kuma shi qur'ani gehe guda, wa tunzira bihi qauman ludda, kayi gargaɗi ga mutane masu jayayya da gaskiya, su taho da ƙarya suna jayayya dan su ruhe gaskiyat.
To Qur'ani aikin da yake kenan, sai ya je ya ce wanda ya kaza yana da lada kaza, wanda ya kaza yana da kaza, kuma sai ya to ce wanda ya ki yana da azaba kaza, wanda ya ki yana da azaba kaza. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Sai Allah ya ce mi malam?
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Sai Allah ya dawo da wata magana, ya yi mana al-iltifat, abinda aka cewa waiwaye adon tafiya, waiwaye adon tafiya. Irin yadda Qurayshawa suka mace ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lamba, suna cin zarafi ne, suna ganin shi ba manzo ba ne, suna ganin bai cancanta ba, suna ganin suna da fawa, suna da ƙarfi. Allah ya ce wa kam ahlakana qablahum, da yawa, kam kathiran, da yawa, ahlakana qablahum, ma halaka wa'anda aka gabanin mutanen ka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min qarnin, na wasu al'ummomi da suka wuce daban-daban, tun daga wa Nuhu alaihi salam, akwai Adawa, akwai Samudawa, akwai Lutawa, akwai gasunan, akwai Shu'aibawa, duka gasunan. Duk waɗanda suka wa Allah ba daidai ba, Allah ya kare su. Akwai Fir'aunawa, duka su ma Allah ya kare su. Allah ce da haka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ma naka mutane ba su gagara ba, kafirin da suka matsa maka ba su gagara ba. Wa kam ahlakana qablahum min qarnin hal tuhissu minhum, ai ka samu ɗaya daga ciki da Allah wata taɓa jin cewa Fir'auna na nan raye? Ina kun ka taɓa jin labari an ce yana nan raye? Ƙarunawa, Hamanawa, mutanen Nuhu, mutanen Lutu, Adawa, Shu'aibawa, duk ina suke? Sai dai mu karanta labari. Ai ko akwai gawarsu yanzu ba ta motsawa. Ba an ce akwai gawar Fir'auna ba Misira ko manya ana gwada musu? To gawa ko akwai ta, ai ta bushe ta kankare, ko motsi ba ta ji, ko ɗan kaɗan motsi ba za ta yi ba. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza? Ko ka ji wani ɗan motsi wanda a ɓoyayyen motsi wanda ba a koji, ba a ko ganewa, sai ai kama ana yi a gane cewa mutum na motsawa, ko shi ka ji suna yi? Yau babu. Wannan yana nuna akwai izina da ni da ke da mu da ku yan uwa masu albarka, cewa duk abin da zaki ki sani an yi wa'anda suka yi abin da su ya gabace ki, yau babu su. Yau babu mi? Ina suke? Sun mutu, babu su. Wasu akwai alama, wasu babu alama. Ina fatar an gane. In ya ƙwaya kike, ya shaye-shaye, ya shan totalin da wiwi, wai da yanzu abun ya lalace, mata har da totalin da wiwi da daga wai sha suka yi, wai ta area gelta, wai area gelta dan kaskanci da tozarci. Ke da Allah karrama ya mutunta, za ki koma ki bi 'yan iska, ki kama shaye-shaye don walakantawa. Kun san wadda ta fara shan taba arewacin Najeriya? Eh, ba ku santa ba? Yar Katsina ce. Zan waɗi sunanta, yar Katsina ce. Allah ya sauwaka. Kusan duk wasu miyagun ayyuka da aka yi, 'yan Katsina sun kawara su. Yau ina take wadda ta fara shan sigari da lalaci? Kun san sunanta? Ladi Bushe Bushe. Ladi Bushe Bushe ita ta fara shan sigari a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ladi Bushe Bushe yar Katsina ce. Yau ina Ladi Bushe Bushe? Ba ta nan, an gama da ita. To duk abin da za ki yi uwa, ki bi Allah kawai, ya yi miki sauƙi. Wallahi in shegantaka ta, waɗanda suka yi ki shegantaka yau babu su. Wa kama halakana qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza. Sun yi ki ƙarfi, sun fi ki mulki, sun yi ki kuɗi, sun fi ki lahiya, ƙarhin jiki da girman jiki da ni'ima sun yi ki. Yau Allah ya ƙare da suwa. Ina suke? Ke yanzu da gaki ko iska ya to yana ɗauke ki. Eh, Adawa, Adawa ba a yi halitta irinsu ba a duniya. Allah sai da ya faɗa.
Ba'aden mutum, duci komi girma in ya to sa hannu ya kai ya ɗauke shi. Kuma su ba su gina abu, suka samu su kwarkware duci, komi ƙarhi ne shi suka bugu su yi ɗakuna ciki. Ga tsawo, ga girma. Amma da sun kawo Allah shegantaka, ai ya ƙare da su. Kai wallahi saboda girman su, iska in ya taho bai iya tallaba su ya tahi. Kun san me ya kai? Iska in ya tallaba sama sai ya gunce kan, sai kutumbu ya faɗi saboda girman su. Kai suna sun kai ɗagawa, da sun kai ɗagawa, ina son na gaya muku ne, su da suka jin suna da ƙarfi, suna da wadata, suna da ni'ima, ga kamfunna, ga kuɗi, ga mulki, ga lafiya, ga komai. Da manzon su ya toyi ne suka ce, kai, wai kana ce mana wai akwai wata kiyama, wai akwai wanda zai muna azaba, mu duk duniya wa kai mu, wane na za ka kawowa, wane na zai iyawa da mu? Shine Allah yake ya kaito muna. To su da dai adda ƙarhi suna ganin sun mallaki duk abin da suka mallaka, yau Allah ya ƙare da su. Da ni da ke mi za mu yi? Don Allah mi a gare mu? Don Allah na tambaye ku, mi a gare mu? Yanzu kun sani? Ban sani ba, amma dai ban tunanin duk wanda a wurin ga, duk wanda a wurin ga, duk ban tunanin akwai mai miliyan 30 nashi na kai ne. Miliyan 30. Akwai ko mai miliyan 30 nata na kanta? Ni dai ban da, ban san Allah ramma ba. Shi ma an gabe da na san wallahi bai da shi ma, amma Allah ramma ban sani ba ko akwai miliyan 30. Babu. Sautul Huda dai babu miliyan 30. Eh, Sautul Huda babu miliyan 30. To ku diba ku gani, ni da ke da ba mu da miliyan 30. Kuma duk wadda a wurin gaban tunanin ta mallaki gida nata na kanta da ya kai miliyan 20 nata dai, in ba gado ta yi ba. Nata in dai ba gado ne ta yi ba. To da Allah mi a gare mu? Mu da ka bi ɗan na gari, mu samu suga ko kuli-kuli mu yi ɗatu, kuma mu ƙi Allah. Wallahi an yi hasara. Ya ku bayin Allah masu albarka, mu ji tsoron Allah, mu dawo mu rawayi Alkur'ani, mu gane duk yadda ki zama, duk shaidanar da zaki ko kirkin da zaki, shaidannu sun gabata, Allah ya kama su, Allah ya murkushe su, ya halaka su. Yau babu ko labarin su in ba tarihi ba. Masu imanin ƙwarai, waɗanda suka bi Allah, suka wa Allah da'a, suka bi manzannin Allah, yau Allah ya gama da su, babu labarin su, babu motsin su, sai dai tarihin su. Yau babu su, sai dai ki ji labarin sun yi kaza, sun yi kaza. To ke ma can ki yi, ni ma can ni, can muka yi, can kuka yi. To me yasa ba za mu zanna ƙwarai ba? Me yasa? Wa kama halakana qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza. Ko ka ji motsi, ko ka ji motsawa su, a ce ga mutum dai yana motsawa, ko ka ga wannan motsin, ko ka jiya? Ba jiya ba. Allah ran maka ce ni.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sura ta kare.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
To ya isa. Allahu akbar. Allah ya ba mu ikon kammala sura ta biyu, wanda wancan karatun da muka fara, mun faro Suratu Kahfi ne, mun shiga Maryam, ba mu kare ba, lokaci ya kare. To kuma yau insha Allah gahi za mu shiga, mun Allah ba mu ikon kammalawa. Allah ran makamin mu fara wannan, za mu roƙi Allah. Allah, inda muka yi daidai, Allah, daga gare ka ne ya Allah. Allah ka sa wannan abun ya amfana a cikin zukatanmu. Allah ka sa ya yi tasiri a cikin zukatanmu. Allah, inda aka yi kuskure, inda ba daidai ba, daga gare ni ne, daga shedan, ya Allah ka yahe min. Kuma abin da muka faɗa ya kai akan kuskure cikin bayin Allah, Allah ka shahe shi a zukatansu ya Allah. Allah kakka kama mu da laifin, Allah kakka kama mu da laifi, Allah ka gafarta mana. Ya bayin Allah, haka rayuwar take, ɗauki ɗaya, ɗauki ɗaya, ga mun kawo ƙarshen ta. To ni da ke haka za a yi muna, a kwana a tashi, a kwana a tashi ina kabari, a kwana a tashi, a kwana a tashi kina kabari, a kwana a tashi, a kwana a tashi muna kabari. Allah ka sa mu cika da imani.
Wannan sabon sura ana ce mata Taha. Sura ce makiya, an saukar da ita a Makka. Tana da ayoyi 135. 135. Kuma tana karantar da mu cewa addini bai da wahala. Allah bai kawo mana addini don mu wahala ba. Kuma tana karantar da mu cewa aikin manzanni shine da'awa, kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, a bauta mai shi kadai. Kuma tana kawo mana labarin tashin Musa da kissa ta alaihi salam. Kuma tana kawo mana labarin kissan Musa Samiri, wanda insha Allahu za mu ji ɗaya bayan ɗaya yadda Allah ya ba mu iko. Don haka, alaramma, sake karanta Taha.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Taha, ta'un ha'un ko? Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shi ya san abin da yake nuhi da wayannan haruffan guda biyu. Amma da ni da ke da mu da ku, wajibi ne mai imani Qur'ani ne, kuma wata irin mu'jiza ce Allah yake gwadawa don waɗanda ka kurin suna da fasaha, suna da ni'ima, suna da ilimi, Larabawa ne, sun iya Larabci. To ga gwanin Larabcin, ga mai Larabcin ya zo, su zo su kwatanta. Kuma mahi yawa duk inda ka ji an yi taho da irin waɗannan haruffan, al'ada ta Alƙur'ani da Allah ya aza shi haka, za ka ga surori da yawa sun buɗe da irin wannan. Amma za ka ji bayan an ambaci waɗannan haruffan an biyo da magana Alƙur'ani, saboda mahimmanci da daraja da matsayin Alƙur'ani a rayuwar 'yan adam. Nan da Allah ce Taha, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik, sai ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ba mu saukan ma Alƙur'ani ba dan ka wahala ya Rasulallah. Dan kai me? Dan ka wahala. Wace wahala kenan? Tarihi ya bada, Nana Aisha tana faɗa, Allah ya ƙara yadda da ita, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana tsayuwar dare, yana tsayuwar dare, ƙiyamun laili, in ya kama ƙawahu ne sai sun ƙabe. Kun san yawan tsayi na sa ƙahukanan sai ta kumbura ko? To ƙawahun Annabi sai sun kumbura saboda tsayuwa. Kun san Annabi in ya tsaya, tsayi ne na gaske, karatu ne na gaske, za a ba sallah haƙƙinta na gaske. Yanzu ni da ke fa sai tarawihi daga Ramadan sai Ramadan. Da yake kuna san bayan Allah kuke, ko da Ramadan ko babu Ramadan kuna ƙiyamun laili. Allah ya ƙara muku albarka. Nana Aisha ta ga wahala ta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum ƙiyamun laili, ƙawahuwa suna ƙabewa da sauransu. Har ya kai wajen mutane suna ganin kai wawan gashi da Allah ya ce ya aiko shi ya bashi wahala dan bai da hutu. Sai Allah ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu sauko ma Alqur'ani ba dan kai me? Dan ka wahala. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbatar mai laifin da ya yi da wanda zai yi an gafarta mai. Sai take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, shin wai ba Allahnka ya ce, Allah ya ce ya gafarta ma abin da ka yi ba da wanda za ka yi? Kuma mi an na wahala? Da Allah yanzu ke in ki samu ga ijaza, an ka ce an gafarta miki duk zunubin da ki da wanda za ki yi hakki mutu, a yana ganin ta'addancin da za ki ba ɗan kaɗan na ba. Kuma batun ƙiyamun laili sai dai saman gado kam. Ami a wahala kice to ai ni an riga an wuce, babu wani abun ga. Ta ce to kai kaka ta wahala haka? Ya ce haba na Aisha, haba Aisha, afala akuna abdan shakura? Ba zan zamo bawa mai godiya ga Allah ba? Tunda Allah ya min ni'ima, ni ko ba zan yi godiya ba? Ashe idan Allah ya maka ni'ima, to kai ko kai godiya. Dan haka duk inda aka ambaci irin wa'annan haruffan a al'ada ga yadda Allah ya tsara Alkur'ani, yana tahowa da wata magana ta Alkur'ani. Alaramma, duk inda ka ga dama, son dai muka ya kawo mana ko uku ko huɗu inda an ka samu irin wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Nan sai Allah ya ce alif lam mim, harufa guda uku kenan ko? Su ma irin wayancan ne, su ma Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Sai Allah ya ce zalikal kitab, wancan littafi na Alqur'ani da ake magana, la raiba fihi, babu shakku, babu kwankwanto cikin shi. Mun ji an ambace su, kuma ga Qur'ani an yi magana te, to kuma yayi wata.
ألف لام را.
To.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Wancan ta farko dai kowa ya sani Bakara ce ya jayo, nan kuma ya dawo Hudu, ya ce alif lam ra, su ma harufa ne guda nawa? Alif lam ra harufa ne guda uku. Sai ya ce kitabun uhkimat ayatuhu, littafin Alqur'ani kenan. Kitabun, wannan littafin na Alqur'ani, uhkimat ayatuhu, an kyautata ayoyinsa, an tsara su tsari da hukunce hukuncen da a cikin shi. Nan ma shi ma an ambata, kuma ƙaro muna.
طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Nan ma alaran ma in ban manta ba ya dawo Namli, tasin, su ma kun ga an wara, sai ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Kun ga gaba ɗaya duk inda Allah zai kawo irin wannan sai ya biyo da magana Alqur'ani, saboda a nuna ma Laraba wanda ka alfahari da cewa suna da ilimi, a nuna musu mu'ujiza, a nuna musu cewa shi Allahn ya gagari kowa, dan shi yayi kowa, kuma ya aiko manzo, manzo ne ya gagara, ba a iya nasara akan manzonsa. Duk abin da manzo ya do da shi to daga Allah subhanahu wataala nan. Dan haka wa'annan harufan in kin bi suna da yawa wanda zaki samu, amma ba su da ma'ana, mu dai ba mu sani ba, annabi bai faɗa ba, amma dole mu yadda cewa Alƙur'ani ne, kuma ka yi imani da su a matsayinka musulmi, kuma ka karanta su, in ka karanta kuma a baka lada. Dan haka taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, sai Allah ya ce mi?
إلا تذكرة لمن يخشى.
Sai dai dan tunatarwa ga wanda yake jin tsoron Allah. To ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, annabi da yawa da yawa yana samun kunci bayan ibadar da yake yi na ganin wasu mutane sun ƙi Allahn, ya kira su ga Allah, ya kira su yi imani, sun ƙi yin imani, sun ƙi yadda da Allah, sai annabi ya shiga damuwa. Kun ga kenan shi ma wani kunci ne, wani kunci ne. Sai Allah ke cewa a'a, ka bar damar da kanka, ba dole ba ne kowa sai ya yi imani. A wani wuri Allah ke cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka, ya annabi sallallahu alaihi wasallam, shin zaka halaka kanka ne? Zaka kashe kanka ne? Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, akan gurabunsu, alamominsu da suka nuna ma na rashin imani, damuwar da kake ji, zaka kashe kanka ne, zaka halaka kanka ne? In lam yu'minu, dan ba su imani ba, bi hazal hadisi, da wannan Alqur'anin da aka kawo maka, asafan, dan damuwa da bakin ciki da kunci. Allah ce kada ka damu. Dan haka ba mu saukan ma Alqur'ani dan ya zan azaba gare ka ba, mu dai mun saukan ma ne ka kira, wanda ya bi ka shi kenan, wanda bai bi ka ba ya rage nashi. Wa ma alar rasuli.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Manzo ba abin da aikin da muka aiko shi sai ya yi da sako kawai. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda bai ga dama ba ya kafirce. Faman sha'a.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
بئس الشراب.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Da haka wa ma alar rasulu illa balagul mubin. Manzo mai da'awa, mai kira, mai wa'azi, malami ba yadda tilasta kowa cewa sai yayi, amma dai waɗi gaskiya. Faman sha'a falyu'min, wanda ya so yayi imani ya ɗauka yayi aiki. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ko ya kafirce, ya ƙi yadda, ya ƙi aikatawa. Allah ya ce wanda ya yi imanin to za a sa shi aljanna, wanda kuma ya kafirce, inna a atadana lidhalimina nara, mun wa azzalumai tanadin wata irin wuta wadda za mu kaɗa su. A haɗa bihim suradiquha, wanda ginoninta sun kekewaye, an kewaye su saboda mi yadda zafin bai hita, babu abin da ke fita a ciki, an kekkewaye, zafin yana nan bai hita ko ina bale a ji sanyi sanyi. A haɗa bihim suradiquha wa in yastaghithu, in sun nemi a agaza musu nan cikin wuta din, yugathu bima'in kalmuhul, za a kawo musu da ruwa kamar ruwan nalkakkar dalma, tafasashen ruwa su za a ba su su sha. Ya shiwulwuju, wanda da an ɗauko kwaf kamin a kai ga baki, duk naman huska zai zubo saboda zahi ya faɗa cikin ruwan, kuma sai an sha. Bi isa sharab, Allah ce tir da irin wannan abin sha, a ce mutum ya wayi gari iri ne aka bashi. Wa sa'at murtafaqa, kuma tir a ce wangauri shine mazaunan mutum. Da haka ya bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki ne ya isar da yaka sa damuwa, sai Allah ce ka cire damuwa, ka bar wanda ka imani yayi imani, wanda ka kafircewa ka bar damuwa, ka bar kowa ya yadda ya ga dama. Muna nan ranar kiyama zamuwa kowa hukuncin abin da ya aikata. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan, sai dai dan ya zan wa'azi, liman yakhsha, ga wanda ka jin tsoron Allah. Shi mai jin tsoron Allah, eh an karanta mai alqur'ani, imani yake karuwa gare shi, sai ya ji tsoron Allah, ya kusanci Allah, ya bi amunnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nisanci saban Allah. Duk wanda ki ga ana mai wa'azi, ana karanta ayoyin Allah, imani bai shiga zuciya ta yi, babu rahama, bai bin umarnin Annabi, sabo yaka ci gaba, to baya da rahama, kuma bai cikin siffan masu imani. Dan Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza
إنما المؤمنون الذين إذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Yayi dan gari. Innamal mu'minuna alladhina, lalle haƙiƙa abin sani waɗanda an masu imani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, muminai masu imani, iza tuliyat alaihim ayatu, idan an karanta musu ayoyin Allah, shine alqur'anin Allah, zadatuhum, sai imanin sai karu. Eh, a'a, akwai ujjila ba ta mumin ta ce, a'a, zadatuhum imana mumin ko ta amfani ta ka bani to gyaro, akwai mumin. Mu dawo, ku yi haƙuri, kun san Qur'ani na Qur'ani muke ciki. Dawo arama.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Yayi dan gari, ku yi haƙuri, kun san Qur'ani sai baiwa ta Allah. Allah ka sa in zan irin yaran ga, Allah ka bani iko haddace alqur'anin ga. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, su lalle abin sani kawai masu imani idan an ambaci Allah, an ce Allah ya ce, an ce Annabi ya ce, wajilat qulubuhum, zukatansu za su roraya, tsoro ya shiga, ya shiga a zukatansu. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyi ne, zadatuhum imana, sai ya ƙara musu imani, su nisanci saɓon Allah, sai imani ya ƙara shiga cikin zukatansu.
To duk wadda ba ta jin haka, ga mu muna towa muna sauraren karatu, in ki ga imanin ki bai karuwa ba, ki samun canji, to wallahi akwai matsala, wallahi akwai matsala. To yayi, wallahi akwai matsala. An gane wannan ko? Ana ran makawo guda, Suratu Zumar ce ko menene? Kana iya hararo ta?
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allahu nazzala ahsanal hadis kitaba. Allah shine ya sauko ahsanal hadis, kyakkyawan labari, kyakkyawan magana, shine Alqur'ani, wanda babu ƙarya cikin shi, wanda ba a gajiya ana karanta shi. Sai da yan baki iya ba, hajiya, sai da yan baki iya ba, ya ɓoye Allah, ko baki saurari wanda ya iya ba, Qur'ani ba a gajiya da shi. Shine khairu hadisin la yumullu bihi, wanda ba a gajiya da shi. Shi Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban, shine Alqur'ani, mathani mutashabiha, wanda yana da kama kamanceceniya ta lafazi. Zaki ga wata aya ta waro nan sun yi daidai, can ƙarshe su saba, nan ta ɗauko. Shi yasa kika ganin alarammomi suna shan wahala wani bi, sai sun yi nan, sai su yi nan, sai su gane cewa ba ita bace, sai a dawo a yi nan. Don haka mutashabihan mathaniya, kuma wanda aka yawan maimaitawa. Qur'ani ɗaya zaki ci gaba da maimaitawa baki jin ke gaji. Taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, fatun wa'anda ka jin tsoron ubangijinsu, idan ana karanta musu Alqur'ani, ana fassara musu Qur'ani, ana faɗa musu magana Allah, fatun su na takura, su ji damuwa, su ji tashin hankali, su ji jikinsu ya canza. Amma masu imani fa, wai ba ku gani in kuna kallon masu sallah Madina, haka dai aka yi, sai ku ji suna ta rasa kuka, suna ta kuka. To amma ni da kenan kam, a haba, karan muke idan mu wuki wuki suke malama. Ko dan ba musamman ana abin ba ne, ko imanin muna ya guntu ko a'a, Allahu a'lam. Eh, zaki ga wani ana ta yi yana ta rasa kuka, yana jin abin da aka waɗa, ana labarta masa, kila ya yi sabo, ya ga akwai matsala ko an yi abin da ba daidai ba, sai ya tafasa kuka. To imani kenan. Taqsha'iru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum thumma talinu juluduhum, sannan fatun su su yi taushi da magana Allah subhanahu wataala, su bar sabon Allah. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum, da zukatansu su yi taushi. Kun san ita zuciya in ta bushe bala'i ce, in ta bushe rahama ba ta shiga, tausayi bai shiga. Irin zuciyar mutum in ta bushe ne, in yana lahi an kai mai sai ya ce mi an ruwanka, naki kabari daban nau daban. Bushewar zuciya kenan. Kina laihi an ce wance ke tsoron Allah, ce mi an ruwanki, in ke adda wuta ki sani. Wallahi wata haka za ta cewa ba ta da wuta kam, amma dai mai wuta yana sake in baki gyara ba, shi ko ba a hana shi. Kuma ran da zai ce wato ke ce in ita adda wuta, to ni adda wuta, mi kice? Sai ki ce Allah ka sa ni. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka yahe mana kurakuranmu, Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta muna, Allah ka sa mu aljanna, Allah ya muku albarka, Allah ya shirya muku ƴaƴanku, Allah ya shirya muku mazajenku. Allah duk wanda a cikin masallaci da farfajiyar masallaci, Allah ka wa rayuwarsa albarka, Allah ka wa zuriyarsa albarka, Allah ka cire mana damuwa da baƙin ciki, Allah ka so mu ka sa a so mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum. Gobe za mu tashi.